Jihar Kebbi ta kasance tare da sauran jihohin Najeriya wajen bikin ranar tunawa da jaruman sojin ƙasa, inda aka gudanar da wato taron na musamman a filin wasanni da ke garin Birnin Kebbi. Gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris, shine ya jagoranci bikin, inda ya ajiye furanni na girmamawa domin karama jaruman sojojin da suka rasa rayukansu da kuma wato suka bada kariya da kuma haɗin kan ƙasa. Ga rahoton wakilinmu Hayatu Bala Nasarawa.
Gwamna Nasir Idris ya bayyana bikin a matsayin lokaci na tunawa da alfahari ga ƙasa baki ɗaya. Yana mai jaddada cewa sadaukarwar jaruman sojoji wajibi ne a ci gaba da tunawa da ita kowane lokaci. Ya yaba wa jami'ai da dakarun sojojin Najeriya bisa jajircewarsu wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Gwamnan ya kuma tabbatar da cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da baiwa hukumomin tsaro cikakken goyon baya. Yana mai cewa zaman lafiya da tsaro su ne ginshiƙin ci gaban tattalin arziki da zamantakewar al'umma a jihar Kebbi. An gudanar da addu'o'i na musamman domin neman rahamar Allah ga rayukan jaruman da suka rasu, tare da yin addu'a ga jami'an tsaro da ke kan gaba wajen kare ƙasa.
المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Haka kuma an busa ƙahon Last Post tare da yin tsayuwar minti 1 na shiru domin girmama waɗanda suka riga mu gidan gaskiya.
Salute! Present arms!
Bikin ya samu halartar manyan jami'an gwamnati, sarakunan gargajiya, shugabannin hukumomin tsaro, tsoffin sojoji, iyalan jaruman da suka rasu da sauran al'umma. Ana gudanar da ranar tunawa da jaruman sojoji a duk shekara a ranar 15 ga watan Janairu domin girmama jaruntaka, kishin ƙasa da sadaukarwar dakarun sojojin Najeriya na baya da kuma na yanzu. Ƙarshen rahoton kenan. Hayatu Bala Nasara, Third Eye Africa, daga birnin Kebbi.